Assalamu alaikum. Dalili guda uku da mace ta dawo bayan ka daina chatting ɗinta, ka daina kiranta. Dalili guda uku da za ta dawo. Na farko shine tana gaggawa ta dawo saboda me? A'a, da tana wulakanta ka, ba ta ɗaukan wayanka, ba ta girmama ka, ba ta ɗaukan ka da daraja, ba ta maka reply akan lokaci a WhatsApp. Tana ganin message ɗinka ta ga blue tick, ba za ta yi reply ba. Sai ka daina kiranta, ka daina chatting ɗinta, maybe sati 1 zuwa sati 2. Sai kuma bayan sati 1 zuwa 2 ta fara kiranka. Me yasa ta dawo? Dalilin shine, a'a, tana gaggawa ta dawo. Dalilin shine ta gane cewa, ah, ashe wannan he's not that fool, ashe ba wawa bane da ya ɗauki kansa wawa a da gara, ashe yanzu ya fara wayo, a ya fara ci gaba, ya fara gane cewa yana da daraja, yana da mutunci, a wani ba wawa bane, you understand? Ta fara gane cewa ka fara samun ci gaba, ka fara fahimtanta, ka fara fahimtar ya mace, ka fara gane cewa da zarar ya mace ta fara kawo wulakanci ko ta fara kawo raini a relationship, ga yadda ake hukunta mace. A ka fara fahimta haka, daga nan za ta gane cewa, a to, yanzu ba zan mishi ba, tunda ya fara gane cewa shi ba wawa bane. Ka gane? Sannan na biyu shine, a economics akwai law of demands. When something desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Misali, kaman a kasuwa ne, a kasuwan garinku mutum ɗaya ne ke sai da shinkafa. Kaga shinkafan shi zai yi mutunci, zai yi daraja, zai yi tsada. To idan kowane shago ana sai da shinkafa ba, kaga zai yi arha, ba zai yi daraja ba, ba zai yi mutunci ba, ba wanda zai damu da shi, saboda ko ina ana sai da zai arha. To yanzu ta gane cewa janye mata da kai kenan, ka mutuncinka ya dawo, darajanka ya kawo, ka yi tsada, ka yi ana marmarinka, you understand? Ta gane cewa yanzu kana da value, girmanka ya dawo, kai ba wawa bane. Da tana kallon ka a sim gara, amma yanzu ta daina kallon ka, you understand? Mutuncinka ya fara dawowa idonta, you understand? Ta fara gane cewa ka fara gane wayonka. Na uku shine ta zo ta fara fahimtar cewa kai baka lamintan wulakanci, kai baka lamintan wulakanci. Akan wulakanci zaka iya rabuwa da ita a koyaushe. Ta fara gane cewa, to, tunda dai gayen nan ya gane cewa shi baya accepting wulakanci, a zan dawo, to baran ƙara mishi ba. Ashe yana da wayo. Ah, this is kalan gayen da nake so. Ai gaye wanda yake da wayo, wanda yake girmama kanshi, wanda yake da daraja, wanda yake mutunta kanshi, wanda yake ɗaukan shi da daraja, kanshi da kima, shi yana da mutunci, irin ɗa namiji da nake so kenan. To haka za ta ringa kallon ka. Shine dalilin da yasa ta dawo, ba komai ba. Ina fata kun gane. Allah sa mu dace.